Muƙaddashin Babban Hafsan Sojin Ƙasa Laftanar Janar Olufemi ya ce suna buƙatar taimakon Sakkwatawa. Rasha ta musanta rahoton da ke cewa Donald Trump ya tattauna ta waya da shugabanta Putin. Qatar ta ce ta sanar da janyewa daga matsayinta na mai sasantawa a tsakanin Isra'ila da Hamas. Wata yarinya mai suna Gbemisola mai saida ruwan sha ta zama alƙaliyar wasannin Afirka. Yau muna ɗauke da salon magana wanda za mu ci gaba da kawo muku shi a cikin labaran namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Litinin 11 ga watan Nuwamba, hijira ta 2024, wanda ya daidai da 9 ga watan 5, hijira ta 1446. Sunana Ibrahim Muhammad Mariri, wanda zan kawo muku takaitattun kanun labaran namu na wannan rana. Sai ku gyara zama. Muƙaddashin Babban Hafsan Sojin Ƙasa Laftanar Janar Olufemi ya yi kira ga al'ummar jihar Sokoto da su taimakawa dakarun runduna da bayanai bayan ɓullar 'yan ta'addan Lakurawa. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya jaddada cewa zanga-zanga ba za ta dakatar da ƙoƙarin gwamnatinsa na tsaftace Abuja ba. Wuta ta ɗauke gaba ɗaya a babban layin lantarki mai ƙarfin 330 kV da ya taso daga Lokoja zuwa Abuja, yayin da injiniyoyin kamfanin TCN suke ƙoƙarin gyara, bayan ɓata-gari sun lalata shi. NDLEA ta tarwatsa wasu manyan ƙungiyoyin dillalan ƙwayoyi, inda ta kama wasu mutane shida da ake zargi jagororin ƙwayoyi ne daga Adamawa, Anambra, Legas da Kamaru, tare da ƙwace hodar iblis da sauran ƙwayoyin da darajarsu ta kai miliyoyin naira. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sake buɗe makarantar bayar da horo kan kiwon dabbobi da kiwon kifi a jihar Kano. Iyayen ɗaliban jihar Zamfara da suke maƙale a ƙasar Cyprus sun roƙi gwamnatin jihar da ta kawo musu agaji. Wasu ɗaliban Najeriya 'yan asalin jihar Zamfara wanda ke karatu a fannoni daban-daban a Cyprus sun koka kan yadda suka ce gwamnatin jihar ta watsar da su ba tare da biyan kuɗaɗen karatunsu ba. Yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Fadar shugaban Rasha ta musanta rahoton da ke cewa Donald Trump ya tattauna ta waya da shugabanta Vladimir Putin, inda a rahoton aka ce sabon zaɓaɓɓen shugaban Amurka ya gargaɗi shugaban na Rasha kan ci gaba da yaƙi a Ukraine. Kafofin yaɗa labarai na gwamnatin Iran sun ce babban hafsan sojojin Saudiyya zai kai ziyara Tehran, inda zai tattauna batutuwa na tsaro da takwaransa na Iran. Sarki Charles da Yarima William da 'yan siyasa na cikin waɗanda suka halarci bikin tunawa da mazan jiya da ake yi duk shekara a birnin Landan. Dubban mazan jiya da fararen hula ne suka karrama sojojin da suka rasu a yaƙin duniya da sauran rigingimu. Ma'aikatar Harkokin Ƙasashen Ƙetare ta Qatar ta ce ta sanar da janyewa daga matsayinta na mai sasantawa a tsakanin Isra'ila da Hamas. Qatar dai, wacce ta jima tana tattaunawa da shugabannin ƙungiyar Hamas da Isra'ila a ƙoƙarinta na kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza, ta ce ɓangarorin biyu ba da gaske suke yi ba na kawo ƙarshen yaƙin. Amurka ta dakatar da kai wa Isra'ila buldoza 130 domin amfani da su wajen ruguza gidaje a Gaza, kamar yadda jaridun Isra'ila suka rawaito. To yanzu kuma za mu leƙa ɓangaren wasanni. Wata yarinya mai suna Gbemisola Yusuf mai saida ruwan sha fiya-wata a filin Legas ta zama alƙaliyar wasannin Afirka. Gbemisola dai ta zama alƙaliyar wasa a gasar kofin ƙwallon ƙafa ta Afirka duk da cin zarafin da ta fuskanci ana yi wa alƙalai. Tun tana yarinya take kallon wasanni a lokacin da take sayarwa mahaifiyarta ruwan sha a Legas, lokacin ne ta fara sha'awar zama alƙaliyar wasa. Manchester United na son ɗaukar ɗan wasan Chelsea Christopher Nkunku. Chelsea da Arsenal sun tashi 1-1 a wasan da ya gabata na jiya. Atletico Madrid ta sami nasara a kan Mallorca da ci 1 a wasan jiya. Real Sociedad ta sami nasara a kan Barcelona da ci 1 a wasan jiya.
A Serie A, Inter da Napoli sun tashi 1-1 a wasan da ya gabata na jiya. Zaman duniya wanka ne, wanda ya cuɗa ka, kai ma ka cuɗa shi. Salon maganar namu kenan na wannan rana, wanda daga shi ne kuma muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar, Ibrahim Muhammad Mariri, nake cewa mu haɗu a lokaci na gaba. A huta lafiya daga nan AIA Hausa Network.